Ta'ala. Da farko sunana Usain Alhaji Usain Adam Yaku, shugaban masu da kaji da kwai na jihar Kaduna, kuma mataimakin shugaban masu da kaji da kwai na ƙasa baki ɗaya. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Kullum sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin dama ƙasar ta shiga cikin wani yanayi na tsadar rayuwa. To abubuwa ba abin da bai canza ba, komai ya canza. A sana'ar kazar ma yanzu abubuwan sun canza, sun kuma ninka, sun kuma ninkawa. In ka duba a baya, sati wata 3 ma da ya wuce da yanzu, da yanzu daidai gaba da muke ciki, abin ya canza, ya wuce tunanin mai tunani. Saboda yanzu ana sai da day old ɗin ɗan kaza ma 1,200, 1,100 da wani abu. Mai sauƙi shine ƙasan ₦1,000. Ana sai da abincin kaza yanzu dan wannan ƙaramin buhun nan 25 kg 25,000, 26,000, 23,000 shine mai ɗan sauƙin kuɗi. To kuma a tiren ɗin ta ce ta kai sati 6 ko sati 5, maganin da kake saya 1,000 yanzu ya koma 25. Kowanne double ne. Yanzu kaza da ake sai da 3,000 yanzu ta koma 4,500, 5,000. Kaza 5,000 a baya yanzu ta koma 10,000. Komai dai da ka sani ya ninka. Amma alhamdulillah, muna addu'o'i Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana sassauci a wannan ƙasa tamu. Kuma dama ki abin da ya asasa abin dama ta abin a cikin wani yanayi, domin ciwo baya yiwuwa sai a wajen gari. To matsala, mun san gwamnati ta iya bakin ƙoƙarinta na insecurity ɗin nan ya daƙile manyan gonakan da yake suke iya kiwo yanzu. Yanzu aƙalla in ka duba a jihar Kaduna, da an kafa kamar hanyar Sabon Birni, za ka samu gonakai bila adadin, amma yanzu ban jin za ka samu gona ta wuce ɗaya, biyu, uku mai ɗan rai. Wani da an ka bi wannan hanyar za ka iya samun kaza sama miliyoyin kaza ake magana, amma yanzu sai dai ka samu ƴan dubban ne wanda ba su wuce 4,000 da 5,000 haka. Ban yi tunanin in za a samu kaza a wannan hanyar, gona ɗaya ce nake tunanin za a samu kaza, ba za ka samu kaza kamar 4,000 ko 5,000 da wani abun nan. Yanayin da tsadar rayuwa suka zo da canjin yanayi. Amma kullum muna kira ga ƴan uwa da abokan arzika, musulmin mu da kiristocin mu, mu ci gaba da addu'a domin Allah ya kawo mana sauƙi a wannan ƙasa tamu don ci gaban mu, domin kowa bai yiwuwa sai da lafiya, sai da tsaro. Muna son gwamnati ƙara jajircewa wajen ɓangaren wannan tsaro. Kuma muna miƙa jaje ga dukkanin ƴan uwan musulmi na ƙasa na duniya gaba ɗaya da suka sami ibtila'i na wannan ambaliyar ruwa. Kuma muna godiya ga Allah tabaraka subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana, domin wannan rana yau 12 ga wannan wata rana ce ta haihuwar fiyayyen shugaban halitta. To duka muna taya ƴan uwa musulmi na duniya da farin cikin samun fiyayyen halitta na wannan rana. Muna biki fatan Ubangiji Allah ya sa sharan maulidi lafiya, a tashi lafiya. Allah ya tsina kowa ya fito lafiya, Allah ya gidan lafiya. To muna kira da ƴan kasuwan mu, abubuwa ya canza, da Allah mu ma mu da sauƙaƙa junan mu. Muna son kuma kira ga gwamnati da ta shiga cikin wannan harkokin. Ina miƙa koke na kamar ɓangaren masu kajin nan, muna miƙa kokenmu ga Ministry of Agri da kwamishinan gona na jihar Kaduna, duba ta gani, domin duk lokacin da aka ce ba matasa ba su da sana'a yi, akwai matsala a ƙasa. Duk lokacin da aka ce mata suna zaune a cikin gidajen su, ba sa iya riƙe kansu, ba sana'o'i, to daga nan za ga an samu matsaloli. Dama mu mazan kowa na fita hannu baka hannu ƙwarya. To wannan sana'o'in da mata suke suna tallafar sauran mazaje. To lokacin wannan maza mata ba sa samun irin wannan sana'a fa, sai ga zawara sun yawa a waje, sai ga ɓarna ta yi yawa. To muna kira gwamnati da Allah ta shiga ciki ta duba yadda.